Ha kwanaki ka auri Aisha Humaira, ka ɗauke ta ka kai ta wajen manyan mutanen nan suka yi ta tattaɓa ta. Shugaban ƙasar ma ya taɓa ta. Ai kowa ya ga bidiyon.
Wai na talakawa suna ta cece ku ce akan wannan hoton da matar Rarara ta gaisa da Tinubu, wato Aisha Humaira. To don kutumar ubanku, ka faɗin Najeriya akwai wani ɗan iskan da Tinubu zai ba matar shi hannu ya ta ƙi miƙa mai ne kuma ya ji wani abu cikin farin ciki zai ba ta miƙa mai hannu.
Rikici ya ɓalle tsakanin Bana da Aisha Humaira, matar Dauda Kahutu Rarara.
Aisha Humaira ta yi rubutu mai tsawo a kaina a shafinta na cewa na fito na janye kalamaina a kanta akan bayanin da na yi, idan ba haka ba to ta bani sati ɗaya za ta tura min sammaci a kotu, za mu haɗu a kotu. Aisha Humaira, ina so ki sani wannan rana nake buƙata, wannan rana nake nema. Yanzu ne gaskiya za ta yi halinta, yanzu ne za a gane tsakanina da ni da ku da ke da mijinki waye ya zalunci wani.
Aisha Humaira ta sha alwashin gurfanar da jarumi Umar Bana a gaban kotu. To mai haɗawa dai da alama ta haɗu, tsohuwar jarumar Kannywood kuma mata a gurin Dauda Kahutu Rarara, wato Aisha Humaira, ta ƙudiri niyya ta sha alwashin fara tafka shari'a tsakaninta da jarumi Umar Bana. To fa, rigima dai ta riga ta kauri, Allah ne kuma kaɗai ya san inda wannan rigima za ta tsaya tsakanin Aisha Humaira da jarumi Umar Bana, domin kuwa abin da ya sa rigimar ba lallai ne ta mutu yanzu ba, saboda abin da Aisha Humaira ta nemi Umar Bana ya yi na janye kalamansa, wanda ya ce mijinta Rarara yana kai ta gurin manyan mutane suna tattaɓa jikinta. Ta nemi ya janye waɗannan kalamai nasa ko kuwa su haɗu a kotu. Shi kuwa Umar Bana ya yi tsalle ya dire, ya ce ko gaban kotu za a je sai dai a je, amma dai shi ba zai janye kalamansa ba. Shi dai jarumi Umar Bana yawanci masu kallon fina-finan Hausa sun san shi, amma dai ga waɗanda ba san shi ba, jarumi ne shi a masana'antar Kannywood, sannan kuma ya ɗan kwana biyu ana damawa da shi a masana'antar, inda yawanci yake fitowa a fina-finai a matsayin ɗan daba, wato yake taka rawa a matsayin ɗan daba. Sannan kuma Umar Bana tun shekaru da yawa da suka wuce yana da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Dauda Kahutu Rarara. Haka ita ma Aisha Humairan tun ba yanzu ba, Umar Bana yana da kyakkyawar alaƙa da ita. Baya ga wannan kuma, Aisha Humaira da Umar Bana dukkansu 'yan gari ɗaya ne, wato jihar Borno, Maiduguri. Gashi kuma dukkansu 'yan masana'anta ɗaya ne, wato masana'antar Kannywood. Sai dai amma ba a san menene ya faru ba ta ƙarƙashin ƙasa. Tun a watannin baya, Umar Bana ya fito yana ta yin bidiyo akan Dauda Kahutu Rarara. Bana ya yi bidiyo ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba akan Rarara. Yana kuma tabbatar da cewa Rararan ya zalunce shi, ya cuce shi, ya ha'ince shi, wanda ba zai taɓa mantawa ba har abada. Inda wasu da dama ke kallon wannan kalamai na Umar Bana ga Dauda Kahutu Rarara a matsayin tsantsar hassada. Wato mutane suna kallon Umar Bana yana wa Rarara hassada ne, kasancewa Rararan ya riga ya zama hamshakin mai kuɗi, Allah ya rufa masa asiri ta ko'ina. Shi kuma Umar Bana ana ganin kamar yana fama ne da rayuwa, shi yasa ake ganin duk abubuwan da ya faɗa akan Rarara tsantsar hassada ne kawai, da ƙyashi da kuma neman ɓata wa Rararan suna. To sai dai amma duk wani tone-tone da bankaɗe-bankaɗe da Umar Bana yake yi akan Rarara yana matuƙar ɓata wa Rararan rai. Ba ma shi kaɗai ba, har da matarsa Aisha Humaira da ma duk sauran masoya na Dauda Kahutu Rarara. Duk da cewa Umar Bana ɗin ya ce cutar da Rarara ɗin ya yi masa ba wai yanzu ba ne, ya yi masa ne tun a shekarun baya, wato tun kafin Rararan ya zama abin da ya zama yanzu. To yanzu dai magana ta yi magana, Umar Bana ya faɗi kalaman da Aisha Humaira ta ga cewa ko ana ha maza ha mata ba za ta yadda ba. To amma wai shin takamaimai mai Umar Bana ɗin ya faɗa har ya fusata Aisha Humaira ta sha alwashin maka shi a kotu? Bari mu ji abin da ya faɗa kafin mu ɗora a labarin. Da farko Umar Bana yana magana ne akan wannan bidiyon da kuke kallo a sama, wanda Dauda Kahutu Rarara yake ƙoƙarin saka kuɗi a aljihun wata amarya, Kuma a gaban angonta.
Kun gani ko? Wannan Daudan fa mutumin banza ne. Yanzu wannan amaryar mijinta ma bai taɓa ta ba, amma kai ka zo kana taɓa ƙugunta, kana miƙa mata kuɗi. Wato kana fakewa da ka zo miƙa mata kuɗi ne yasa ka taɓa ƙugunta. To gaskiya ba za mu lamunta ba, tunda kai ka riga da ka saba, kai mutumin banza ne. Ha kwanaki ka auri Aisha Humaira, ka ɗauke ta ka kai ta wajen manyan mutanen nan suka yi ta tattaɓa ta. Shugaban ƙasar ma ya taɓa ta, ai kowa ya ga bidiyon. So saboda haka mu ba za mu lamunta ba. Da wannan nake kira ga wato a Daurawa da farko, yes, shugaban Hisba da kuma Abba El Mustapha. Tabbas Abba El Mustapha, kwanan nan ka kama mai wushirya da wannan yar gwadan nan yar guda ɗaya akan suna taɓa junansu. To ga wannan kolon, ga wannan katon kwarton, shi ma ya kamata a tuhume shi. Wannan ita ce adalci. Idan kuma kuka yi amfani da shi wani ne kuka ƙi kama shi, to gaskiya in dai haka ne babu adalci. Yawwa, Abba El Mustapha, ka tashi ka tsaya akan wannan lamari. Ga bidiyo nan, ga bidiyo nan, ga bidiyo nan. So saboda haka ba zai yiwu ba, adalci ɗaya ne. In dai har zai ci gaba da taɓa amare, zai ci gaba da taɓa mutuncin matan aure, yana taɓa su a social media ko kuma a gaban duniya a bidiyo, to wallahi tallahi mu ba za mu lamunta ba. Wannan ita ce gaskiyar magana.
To waɗannan kalamai dai da jarumi Umar Bana ya yi ba daɗi ba ragi su ne abin da suka sa Aisha Humaira ta yi wani dogon rubutu ta wallafa shi akan shafukanta na sadarwa, wanda kai tsaye ga abin da Aisha Humaira ta rubuta za mu karanto muku, inda ta fara da cewa: Bana, ka sha yin maganganu marasa daɗi a kanmu jifa-jifa, muna gani muna kawar da kai, ba ma ce maka komai. To ina so ka sani muna duba mutunci ne, sannan ina duba sanayya na inda muka fito waje ɗaya ne, wato Maiduguri. Ina kyautata zaton akwai sanayya a tsakaninmu, wataƙila ma mun san wasu daga cikin 'yan uwan juna. Ina mai baka shawara tare da baka wa'adin sati ɗaya ka janye kalamanka a kaina na cewa mijina yana kai ni wajen mutane suna tattaɓa ni, wanda maganar ta ƙunshi ma'ana da dama. Idan baka janye ba za ka ga sammaci, kuma zan nemi haƙƙina ne akan dukkan ɓata min suna da kake yi. Duk da ina matar aure, hakan bai sa ka ji kunyar musulunci ba. Ina da matuƙar haƙuri, amma ka sani ba zan ɗauki wannan ba. Aisha Humaira dai bata tsaya iyaka nan ba a warware da ta yi wa Umar Bana, inda daga ƙasan wallafar tata ta ƙara da cewa: Ina matuƙar yi maka kara, amma ka kafe ni sau babu adadi, ka ci min mutunci, ka yi min sharri kala-kala. Idan shi yana da haƙurin jure komai, to ka sani a gare ni akwai hurumin da idan ka tsallake ba lallai in ƙyale ba. Cikin mutuntawa da girmamawa, ka janye kalamanka. Idan baka janye ba, za mu haɗu a kotu. Ina da tabbacin baka san girman laifin abubuwan da kake aikata mana ba ne, shi yasa. Amma da zaran ka bincika, ka tambayi wanda suka san doka, za su warware maka komai. Idan kuma baka yadda ba, to ina mai tabbatar maka da cewar zan nemi haƙƙina da dukkan ƙarfina, insha Allah. Wanda suka san Bana su tura mishi wannan saƙon. To amma kuma bayan duk Aisha Humaira ta gama waɗannan zafafan kalamai da barazana zuwa ga jarumi Umar Bana, an yi tsammanin cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba, Umar Bana ɗin zai goge wancan saƙon da ya wallafa. Wato wanda Bana ɗin ya ce Rarara yana ɗaukar Aisha Humaira yana kai ta gurin mutane suna tattaɓa jikinta. An yi tsammanin Bana zai sauri ya goge saƙon sannan kuma ya bawa Aisha Humaira haƙuri a idon duniya. Sai dai amma ina, ba haka Umar Bana ɗin ya yi ba. Hasali ma, bar ku ji abin da ya mayar mata.
Aisha Humaira ta yi rubutu mai tsawo a kaina a shafinta na cewa na fito na janye kalamaina a kanta akan bayanin da na yi. Idan ba haka ba, to ta bani sati ɗaya za a tura min sammaci a kotu, za mu haɗu a kotu. Aisha Humaira, ina so ki sani wannan rana nake buƙata, wannan rana nake nema. Yanzu ne gaskiya za ta yi halinta, yanzu ne za a gane tsakanina da ni da ku da ke da mijinki, waye ya zalunci wani, waye ya zalunci wani. I repeat. Aisha Humaira, kafin mu je kotu, bari na fara yin wannan bidiyo ki gani Ba mamaki ko kin manta, idan kin manta ni ban manta ba. Kuma ina so ki sani, kotun nan da za a jefa har da Qur'ani zai yi halinsa a ciki. Ma'ana duk abin da zan faɗa a gurin da abin da zaki faɗa da abin da mijinkin zai faɗa, na tabbata za mu ci Qur'ani tunda mu musulmai ne. A jama'a, Aisha Humaira ga nan rubutu, ta yi dogon rubutu mai tsayi a kaina na cewa na daɗe ina cin mutuncinsu. So wannan karan ba za ta haƙura ba, wannan karan ba za su haƙura ba, za su kai ƙarata kotu. Sun bani sati ɗaya na fito na janye. Na janye me? Cuta ta da kuka yi? Ke baki san kin manta da cewa da ke da mijinki ku kuka ɓata min suna a Maiduguri ban isa na je taro ba? Duk inda na je nuna ni, duk inda na je nuna ni ake yi cewa ga wannan azzalumin da ya ci kuɗin wata mata da marayu. Ai bari na gaya miki wata magana ki ji. Ke abin da ni na fito na faɗa a kanki shine ya yi miki zafi. To ni yau shekara 3 kenan ko da yin wannan abin. To har yau da wannan abin da kuka min da shi nake kwana, da shi nake tashi. Aisha Humaira, ina so ki sani da ke da Dauda Kahutu Rarara, wallahi tallahi kin ji na rantse da Allah, tsakanina da ni da ku ba iya kotun ba ne. Abin da yasa na faɗa haka, jama'a da Allah ku saurare ni. Ta fito ta yi magana wai cewa na ce akwai bidiyon da na yi da na ce wai a mijinta shi Dauda yana kai ta cikin maza, maza suna tattaɓa ta, wanda maganar ta ƙunshi abubuwa da yawa. Ƙwarai da gaske maganar ta ƙunshi abubuwa da yawa. Ga bidiyo nan, ai gashi nan, ku kalli bidiyon nan. Wannan ba cikin maza ba ne, gashi nan maza ne manya. Kuma wannan shugaban ƙasar Tinubu, Tinubu muharramin ki ne, mijinki ne, gashi ya baki hannu. A addinin musulunci halal ne wannan ko haramun ne? A social media na gani, ba zan yi magana ba. Wannan yaro mai wushirya da aka kama shi aka tura shi gidan yari kwanan nan a Kano, kina nufin shi ba taɓa wannan 'yar guda ɗayan yake yi ba, akan haka aka je aka rufe shi? Okay, saboda shi ba mutum ba ne ko kuma ku kun fi shiga ta? Shine kuma in dai mai wushirya zai taɓa mace a fito media a yi magana da ire-irensa, to kuma idan shi Tinubu ba mutum ba ne, idan Tinubu ya taɓa ki ba za mu fito mu yi magana ba?